Kwanakin nan an samu karuwar rahotanni game da wani sabon salon sata da wasu ɓata garin mutane ke aikatawa a cikin adaidaita sahu. Wannan dabara ta zama babbar barazana ga lafiyar fasinjoji, musamman mata da masu tafiya su kaɗai. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da cigaban wannan rahoto.
A mafi yawan lokuta ana zargin wasu mutane da haɗa baki da direban a daidaita sahu, inda suke zama a ciki kamar fasinjoji na gari, wanda da zarar wani fasinja na gaskiya ya zo zai shiga, sai su sauka a gurin su ce wancan ya fara shiga, su a nan gaba kaɗan za su sauka. Da zarar sabon fasinjan ya shiga a daidaita sahun an fara tafiya, waɗannan mutane sukan yi amfani da wannan damar su yi wa na ciki sata ko ƙwace, ko kuma su yi masa mummunan lahani. Kan wannan zargi ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin masu adaidaita sahun, inda suka bayyana ra'ayoyinsu.
Haka ne, na yadda, amma wata sabga a cikinmu ɓata gari ne suka yi yawa a ciki. Saboda magana gaskiya, akwai wanda suka ɗau a dai sau sana'a wacce ta rufa masu asiri, Allah ya rufa musu. Wata sana'a wasu kuma sun ɗauke ta ne kawai sun fito kada a ce ba su da sana'a. Da ita suke fakewa suna ɓata mana sana'a, a haɗa baki mutum uku su hau a dai sau su tafi sata.
Abin da ake yi dai kan ba abu ne mai kyau ba, gaskiyar magana. Kuma mu kanmu dai ba ma jin daɗin abin da yake faruwa. To amma duba da yanayi na rayuwa, ba tare an zama iri ɗaya ba yanzu. To amma ba kowa ne yanzu yake yin irin hakan ba. Saboda yanzu fasinja da yawa kowa ya gane haka. In ka sauka ka ce a nan za ka sauka, wani ba zai hau ba. Da yawa mutane yanzu haka ne, gaskiyar magana.
Su ma wasu daga cikin mutanen da muka zanta da su sun bayyana yadda suke kallon wannan al'amari.
Gaskiya na taɓa cin karo da shi sosai, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Haka zalika kusan sau uku zuwa huɗu. Zan shiga mashin, wani zai tare ni, zai tare mai mashin ɗin sai ya ce zai shiga. To idan mu biyu ne a ciki, na biyun yana iya cewa zai sauka saboda shi nan gaba zai sauka ba da nisa ba. Shi wannan wanda ya tare mu wadda already shine na uku zai shiga mashin ya cika, sai ya ce shi ya fara shiga. To gaskiya wasu suna hawa, wasu kuma ba su hawa saboda suna zargin kamar da ni da nake farko daga ciki da kuma wannan da yake kusa da ni ya sauka, yana tunanin cewar bakinmu ɗaya za mu iya haɗa kai da wancan mu cuce sa. Ko ba gaskiya ba, kin ga hakan kuskure ne.
To alhamdulillah, abun da ki ga abun kika ɗauke shi ta mahanga, abu guda biyu ne yake faruwa a ciki. Na farko, wani zuciyar shi a tsarkake take. Za ki ga mota adaidaita sahu zai hau zai tafi, misali kamar nan titin Bristol. Ka hau zai sauka, za ka sauka a kasuwar nan daidai Bristol, ba mu da nisa. So sai ya ce a'a, mutum biyu sun tare shi, shi kuma mutum na farko ne yana cikin adaidaita sahun. Wani sai ya ce bari to shi a kusa can gaba zai sauka. Bari kawai shi ya ku shiga, shi ya shi koma waje a gefen ƙofa. So wani zuciyar shi a tsarkake take, wani kuma ba a tsarkake take ba. To abin dai da yake fi faruwa gaskiya, ba wai iya Kano ake samun irin wannan problem ɗin ba. Mu yanzu ma ya ɗan zo mana irin wannan abubuwa 'yan shekara ɗaya haka abin da ya zuwa yanzu. Da mu a Kano zaune muke lafiya akan ɓangaren adaidaita sahu, ɓangaren fasinja.
A ƙarshe mutanen sun bayyana cewa wannan sabon salon sata da ake aikatawa a cikin adaidaita sahun na ci gaba da zama babbar barazana ga lafiyar jama'a, inda suka ce dole ne jama'a su yi taka tsantsan, su ci gaba da kai rahoto, kuma hukumomi su ƙara tsaurara matakan tsaro da sa ido akan tituna. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.